الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa ƙada rabbuka, ƙada amara. Anan ƙada tana zuwa da ma'anoni daban-daban a Alƙur'ani. Akwai ƙada'un kauni, akwai ƙada'un wanda yake amri, akwai kuma ƙada'un irin wannan ɗin. Akwai ƙada'un kauni, shine kamar yadda Allah yake cewa qadahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Qada nan ai khalaqa, wannan qada'i ne kauni kenan. Akwai kuma qada'i na addini, shine wannan kenan, ai amara. Ubangiji yayi umarni Allah ta'budu illa iya, da bayi kada su bauta wa kowa in ba Allah ba. A gane siyaki na Ƙur'ani, idan ana so a fassara shi ya fassaru sosai, to kuma to sai an bi shi da yanda shi siyaƙin ya zo. Allah bai ce Allah ya hukunta ku bauta masa ba, an ta'abudu iyahu ba, a'a, la ta'abudu illa iya. Wannan uslubi ne na ƙasaru. Ba Allah ya ce kawai a bauta masa ba. Inda haka ya faɗa, to ya yi umarni a bauta masa. In an bauta masa an biya umarnin, to a iya sake bauta wa wani kuma, ba shi dai an biya nasa umarnin ba. A'a, sai ce la ta'budu illa iyyahu, kada ku bauta wa kowa in ba Allah ba. To wannan ya hana cewa kowa ya shigo. La ta'budu din ina mafa'ulinta? La ta'budu, kar ku bauta wa, ai fi'ili da fa'ili ne anan, ina mafa'ulin? To ai ba a ga mafa'ulin ba ma, waye abin bauta in ba shi din ba? Ba wani mafa'uli da za a ambata, tunda ba wani shi mafa'ulin babu shi. La ta'budu wa dama ba abin bautar in ba shi ba, da haka mafa'ulin dole ya sharu a nan. Dama ba abin bauta, babu wani abin gani da za a bautawa da gaskiya in ba Allah ba. Wanda da aka bauta an bauta masa ba da gaskiya bane ba. Kaza Allah ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana. To nan ne fa lalle wato yake abin duba da kuma duban matsayin abin da aka ambata bayan bautar Allah. Duk duniya ba abin da Allah ya ke kwadaitar da shi ya aiko manzanni illa a bauta masa shi kadai, tauhidi. To bayan tauhidi nan bai kara wani abu ba sai abin da ya kara yanzu shi ya biyo baya, shine me? Shine ihsani ga iyaye. Daga cewa abota masa shi kadai sai wabil walidaini ihsana, wa sayyidina linsana liwalidaini ihsana. Kaza gashi nan duk daban-daban daban, gurare daban-daban inda Allah ya magana cewa kada a bauta wani, kuma sai ce kuma a bauta, a kyautata wa iyaye. To me yasa? To malamai sun hango abubuwa daban-daban da yawa. Daga farkon abin hange na kurkusa shine cewa Allah shine almuhsinul awwal, shine yayi ka daga babu, shi ya maka, shi ya kyautata maka da farko da ya kawo ka wannan rayuwa gaba ɗaya. To da ya kawo ka ta wace hanya? To mai kyautatawa na biyu shine mahaifanka, su kuma ta hanyar su ka zo. To da haka a kyautatawa Allah, a bauta masa shi kadai. Su kuma iyaye ba bauta musu za a yi ba, su kuma a kyautata musu. Amma ka duba ka ga irin umarnin da ya caye wabil walidaini ihsanan, ba da'atan ba, ba caye ai da'a ga iyaye ba, ba haka ba, ihsani yace ayi. To me ihsani? Shine ƙari akan abin da ya wajaba, ba shine ihsani ba?
Ihsani ƙari akan abin da ya wajaba daga jinsin irin in sallah ce, in zaka ihsani sai ka ƙara nafila. To su a wajen iyaye kyautata musu ihsanin shine wajibinsu. Abin wataƙila ba a gane ba. Idan ya zama shi ihsani, idan ka ɗauki zakka ka yi, sai ka ebo sadaka ka yi, sunanta ihsani akan zakkar. To ita wannan sadakar da ka yi wajibi ce? A'a, ba ta zakka ba, zakka wajibi ce. To ɗora wani abu akan zakka ihsani ne. To shi wannan ihsanin wajibi ne? Ba wajibi ba ne. To su iyaye wajibi ne, shi ne ma ɗa'ata su, ba shi ne ɗa'ata su. A zo da ihsani, wato mubalaga cikin abu, kai matuƙa cikin kyautata musu, to wannan shi ne wajibinsu da ake maka umarni da shi. To kaga ai abin ya kai ya kawo. To amma yanzu duk wurare irin waɗannan da yake Allah yake cewa a bauta masa shi kaɗai, sai kuma ya ce ya biyo baya mubasharatan da cewa a kyautata wa iyaye, kamar daga bautarsa sai to ina haƙƙin manzanmu sallallahu alaihi wasallama, alhabibul mahabubu, daga bautar Allah sai iyaye ko ku a'a? Ai kai ka san na biyunsu shine haƙƙin manzan Allah. To yana ina? Yana nan a ina? A cikin Allah, a cikin wannan abota wa Allah shi kaɗai ɗin. A ina ne za ka karɓi satifiket ɗin bautar Allah shi kaɗai? Wurin wa ka ji yadda za ka bauta wa Allah shi kaɗai? A to yana nan a shi a cikin nan, yana nan a ciki. Kuma shi bautar Allah shi kaɗai ɗin ba zai zama ka ɗayanta Allah shi kaɗai ba sai ka haɗa shi da Annabi Muhammadu. Ashhadu an la ilaha illallah za ta cika ne ba Muhammadu Rasulullahi? To a nan tana nan a ciki. Ashe kenan bauta wa iyayen, kyautata wa iyayen na uku ne kenan. Wancan yana cikin wancan. Da haka Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan, kuma ai ahsinu bil walidaini ihsanan, ku kyautata wa iyaye iya matuƙar kyautatawa, saboda su ne sababi na biyu. Allah shine sababul haƙiƙi, su kuma sababi na zahiri. Haka abin yake. Ice in ma ya buluganna indakal kibara ahaduhuma, sai Allah ya ce idan ɗayan daga imma, idan ɗaya daga cikinsu girma ya same shi a wurinka, ko kuma aukilahuma, ko kuma su duka ma. To ka duba dukka ta alƙur'ani a nan, tun a lugogin da ƙur'ani yake amfani da su a wurin ba da dokar, to sun sha bamban da yanda aka saba sanin ma yanda lugar take tafi da al'adarta. Yanzu tun da aka ce wa bilwalidaini ihsana, al-ihsanu yana ta'adda ne da ila ba da ba ba, shine mashahuri. Ahsantu ilaika, ahsantu ilaika, ba ahsantu bika ba. To a nan al-ihsanu da baya ta'adda, kama an ce ahsinu bil walidaini. To me yasa ya ta'adda da da ya zo khilaful mashahuri, ya zo sabanin yanda ya zama mashahuri? Me yasa? Akwai abin da ake nufi. Menene abin da ake nufi? Saboda ihsanin da ake so kai wa mahaifanka, ita ba tana daga cikin ma'anarta al-ilsaqu. Akhastu bi yadihi, na riƙe hannunsa hannu da hannu, hannu da hannu. To da an ce wa ahsinu ila walidaini, to ihsanin in ka tashi daga nan kai ta turawa ana kai wa iyayenka. In za a kai wa babanka kace gashi nan ku kai masa, kai ta tura sako. Amma ahsinu bil walidaini ilsaqi take nufin mafi kyau isa ne cika ka kai da kanka. Akhastu biyadihi, in za ka kai wa mahaifanka saƙo, in ba larura ta hana ka ba, ka je ka ce baba gashi, ba gashi in ji ɗanka ba, ka kai matuƙa wurin wannan. Da haka wasu suka ce abin da ya sa nan aka iya ta'adda da ba kenan, bai ta'adda da ila ba, bayan ko almashhuru ya ta'adda da ila. Duk inda ya zo ɗin nan ma bil bil yake yi saboda ya nuna ilsaki, alba'u tufidul ilsaka.
Haka ana son ɗa ya kai matuƙa wurin mahaifi wajen isar da ma'arufi da kansa mubasharata. Shi uban ya fi jin daɗi, baba ga wannan, ayi kaza ayi kaza, to yau ka inda yan tambayoyi ya maka, amma ka tura masa wani can, in yana jin nauyin wata tambaya ba zai yi ba akan abin. To lallai a isar. Ice in ɗaya daga cikinsu girma ya kai masa, uban ko uwar ko kuma gaba ɗayansu, to kaga annan ma shi ma in ma ya buluganna likibara ahaduhuma, za a iya faɗa haka. To me ratso indaka? Saboda me? Saboda wato akwai ƙosawa. Mahaifinka tun da ya haife ka kai girma kai hankali yake tare, kake tare cikin ɗawainiyarsa. A ce kana hidimar da yanda ya kamata, ka yi tun yana ɗan shekara, kai kana ɗan shekara 20, shi yana ɗan shekara 40 misali, ya tafi shekara 50, shekara 60, ya kai 70, 80, ko kuma su duka sun kai wannan shekarun, kana ta hidimar, to akwai ƙosawa. To shi sa aka tsaro magana girman, cewa kuma girman ya kai indaka, a inda kake. Kuma shi sa aka ce wannan indakan tana fa'idantar da cewa mafi kyan samu in ba larura ba, ka zauna tare da mahaifanka, ya zama sun kai girma suna tare da kai, sai in larura ko yalwa ko wani daban, wani abu daban da ya sa hakan bata yi ba, ko wata fitina da ake tsoro, to wannan shikenan babu laifi. Amma dai in ma ya buluganna indaka likibaru ahaduhuma, kibara ahaduhuma aw kilahuma, ɗaya daga cikinsu in girmansa ya kai, mahaifin ko mahaifiya, ko kuma su duka suka kai girma, to sai Allah ya ba da doka, ya ce fala taqul lahumu uffin. A wannan lokacin an san zaka iya gajiya da hidimar, to komin abin da ka ƙauna ɗawainiya, la taqul lahumu uffin. Uffin ita ba suna ba, ita ba fi'ili ba, ita ba suna bace, ita ba fi'ili bace ba, sunan fi'ili ce, sunan fi'ili mudari'i. Dan akwai sunan fi'ili madi, akwai na mudari'i. Yanzu hayya ala salat, ya kira sallah yake faɗa, shi ma sunan fi'ili ne, ba fi'ili ba ne, ba suna ba ne ba, amma sunan fi'ili amri ne. Hayya ai aqbilu, ku taho, ku taho. Haka kuma haihata, kaga shi sunan fi'ili madi ne, ai ba'uda. To shi kuma wannan uffin shi kuma sunan fi'ili ne mudari'i, ai atazajjaru. Kada ka ce kana jin damuwa ko kaka, babu wata kalma da za a aje da ta wuce wannan kalmar wadda take nuna ake hani akan kakkayi ta, babu. Da akwai ƙasa da ita, da ita za a faɗa. Uffin kalma ce, idan ƙura ta hau kan rigarka, ya za ka bushe ta? Ba haka ba? To ko irin wannan na rashin jin daɗi, kada ka faɗa ga mahaifanka. Ya taɓa lahuma uffin. To idan an ce kakkai haka, to ai an hana ka sama da haka. Dama wannan yana nan, duk wani abin da yake sama da haka an hana ka. Wala tanharhuma, Allah ya ce kada kuma ka kyare su, kyara ko ta ƙauli ko ta fi'ili. Menene kyara ta ƙauli ko ta fi'ili? Ta ƙauli dai ya zama ka faɗo na abu, a baba gaskiya wannan hakan dai ba zai yiwu ba, wai dan kana ganin kai gaskiya za ka gaya masa, wannan kyara ce. Ko kuma ta aiki, mahaifinka yana cikin gaya maka magana bai gama ba, ka tashi ka tafi, ka kyare shi ba, ba sai ka ce uffin din ba, amma ka kyare shi. Ko ka tashi ka kulle ƙofa ka garam ka fita, ka gama, eh to shikenan baba, to ba kuma to za a yi, ka tashi garam ka kyare shi. Ko yayi aike, ka je ka ce wai tunda baba ka je ka ce baba ne ai kai ƙarya kai, ka je ka ce ba za a yi ba, ka kyare shi. To kakka ce wa mahaifinka wani abu mai kama da wannan. Wala tanharhuma, kada kai intiharin su. Waɗannan guda biyu da uffin da naharu gaba ɗaya in ka haɗa, dukkanin wani abin ƙi ya taru wanda aka hana ka a cikinsu. Idan baka yi su ba, ba abin da aka yi mahaifanka wanda ba a so. Baka kyare shi ba ko da aiki, baka ce ko uffin ba ta kalmar ka damu da shi ko da ka damu da abin da yake gaya maka, to ai to me za ka yi kuma? Babu. An hana ka kai komai kenan wanda mahaifinka baya so. To nan hani ya tsaya, sai aka ce kuma wa qullahuma qawlan kariman. Idan kun tashi ku yi magana gare su, maganar Ba wai za ku girmama magana ba, ita magana kanta ita ce karimiya. Ba ku za ku girmama magana ba, ita magana ta fito wato da sifa ta karamci a fuskar wa, a wajen wa, a wajen shi mahaifin naku, ya fahimci karrama shi kuke da wannan maganar. An ce ƙaulan kariman da aka faɗe shi, fi'ilan kariman yana nan a ciki. In za ka yi ƙaulu karimu, to fi'ilun karimu ma yana nan a ciki. Me fi'ilun karimun? Kada ka tafi gaban mahaifinka, kuna tafiya ka shige gabansa, ba fi'ilun karimun ba ne wannan. Kada an zo za a yi abu ka ɗauki abu ka ci bai ci ba, ba fi'ilun karimu ba ne wannan. To duk abin da yake dai karimi, ko na ƙauli ko na fi'ili, shine abin da aka yi maka umarni da shi. To nan ma cewa ƙaulan kariman ya ƙunshe duk wani irin karamci da za ka yi wa mahaifinka, ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Wa khafid lahuma janaha zulli min rahma.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah ya ce wa khafid lahuma janaha zulli min rahma, kuma ka sauƙaƙa ɗabi'unka, ka lausasa halayenka dan tawadu'u, domin khifadu janahi isti'ara ce taba'iyya idan isti'ara a cikin fi'ili aka yi ta, ko kuma isti'ara asaliya idan daga janahu ɗin ne kenan. Ma'ana tsuntsu idan zai tashi buɗe fuka-fukansa yake haka pap pap, kowa ya sani. To in zai sauka fa matse shi yake yi, ya kuma sunkuyo da kansa, to sai ya yo ƙasa. To haka aka ce ka wa iyayenka. Ya khafil lahuma jan isti'ara ce, an nemi cewa rausasawa da tausasawa da tawaru'u. Tsuntsu kamar yana tawaru'u ne, ya ranke fuka-fukensa haka ya sunkuyo. To abin da ake so ka yi wa mahaifanka kenan, ka sunkuya musu gayar tawazu'u. Abin da za ka yi musu kenan minar rahma, saboda jin kansu da jin nauyinsu da kake yi, ya zama cewa kamar tsuntsun da yake sakowa ya danƙe fuka-fukensa. An yadda kai zaki ne a waje, amma a wajen mahaifanka zama tsuntsu ne kai haka, saboda jin kai gare su, komin tsaurinka, amma a wajen mahaifanka a tadda kai ka tankwashe kafa, ka lankwashe, ka kalmashe, kana magana babanka yana cewa me kake cewa, saboda a hankali da kake gaya masa. Amma in ka fito waje ce kai, eh namiji ne kai, kai tsawa a watse can, amma ba iyayenka ba, ba kyara, ba magana mai nuna wani isa, ba mahaifanka ba. Wannan doka ce daga Allah, daga ƙur'anin Allah. Wa khafil lahu ma janaha zulli minar rahma, kuma ka sauƙaƙa sasanninka, ma'ana ka sauƙaƙa kanka gaba ɗayanka, ka ƙasƙantar da kanka saboda jin ƙai gare su. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, kuma ka ce kada addu'a ka ringa yi musu, amma duk abin da za ka yi musu kada ka ga ya isa kara, domin duk abin da za ka yi musu ko addu'a za ka yi musu, to kana musu addu'a ne ko kana musu wani abu ne wanda yake ba mai dawwamamme ba. To nema musu Allah ya yi musu abin da ba zai kare ba, shine ka ce irhamhuma, Allah ka ji kansu, kama rabbayani, kai musu rahama, kama rabbayani sagira. Rahamarka da duk aka ce kai duk wani abin da kake ba rahamarka bace wannan, ka sauƙaƙa musu, kada ka ɗaga murya, ka duk wannan abin ba rahamarka kenan ba kai. To la taktafi bi rahmatika anta wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ka ce Allah rahamata bata isa ba, abin da nake musu nan bai kai ba, amma kai Allah kai arhamur rahimina ne, kai ne mai rahama da wamammiya, irhamhuma, Allah ka ji kansu kamar rabbayani sagira. Sai Allah ya walƙau maka wani abu na dalili da illa da ta sa ake cewa ka girmama iyayenka. Kamar ana cewa ka tuna fa su ne waɗanda suka rene ka tun kana ƙarami. A cikin kamar rabbayani sagira, tunda wannan kafin ya iya zama tashbihi ne, ai misla tarbiyatihima li ana sagirun, ko kuma kafin ya zama ba na tashbihi ba ne ba, na illa ne.
Irhamhuma ya rabbi li'annahuma rabbayani sagira. Duk wannan yayi, amma duka dai an walƙo maka walƙiya ne ka gane cewa iyayenka suna renanka tun kana ƙarami. Yanzu ka kawo gaɓar da kai ma ka ba da sakamako. Sai ake cewa ka hango tun kana ƙarami. Idan kai baka iya hango sanda kake ciki irin yadda mahaifiyarka take renanka ba, abin da ta ci shi za ka ci, abin da ta sha shi za ka sha, lumfashin da take yi shi za ka yi. Wannan reno ne tun a ciki take yi mahaifiyarka. Sannan ta haife ka, ta ci gaba da kula, ta ci gaba da kula, mahaifinka ya kawo ɗauki irin nasa, kowane irin ɗauki zai kawo. Duk waɗannan abubuwan idan kai baka san can na baya ba, sai bayan da kai wayo, duba ƙaninka ko ɗan uwanka da aka haifa a gabanka, yadda mahaifiyar taka take ɗawainiya da shi, to kai ne rannan aka yi da kai. Da haka to ka kallo wannan, ka nema musu rahama, ka ce Allah yadda suka yi haka da ni, Allah kai ma yi musu rahama fiye da irin wadda suka yi mun. To amma kaga a nan falillahi alhamdu, Allah ya dunkule mu kalli tarbiyya da iyayenmu suka yi mana da reno tun muna ƙanana. Amma a mafiya yawan wurare a Alƙur'ani, in an tashi nuna wa ɗa martaba iyaye da wahalar da suka sha, to ta uwa ake nuna musu. Wasainal insana biwalidayhi ihsana, hamalatuhu ummuhu karhan wa wada'atuhu karha. Can kuma hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. Ana yi wa ‘ya'ya wasiya ga iyayensa lalle su musu ihsani. Sai Allah ya ce duba baka ga uwarka mahaifiyarka ta ɗauki cikinka da kyar take tafiya, da kyar take zama, da kyar take kwanciya, ta haife ka da kyar. A wani wurin kuma ce ta ɗauke ka cikin rauni, ga rashin lafiya, ga amai, ga kasa cin abinci, ga ba jin wari, ba jin ƙanshi riƙa. To duk uwa ake nuna maka a nan. To ba a faɗi uba ba, ba a faɗa uba. A ina uban yake? Eh, ai abin da yasa Allah yake nuna wahalar uwa, duk wannan wahalar ita wadda Allah ya tsamo yake faɗa, ai baka san an yi ba. Shi yasa ake gaya maka ka san an yi gaye gashi. Shi ko uba fa, ai ka san tasa kai, ba sai da ka taso ba. Ka san baba ne mai kawo abinci, ba kana kallo yake kawowa ba. Ka san baba ne kai ka makaranta, ba kana kallo ba. Shi ke biyan kuɗin kaza, da an bugo kaza baba kaza ta ce to baka ba da kuɗin kaza, ba kana kallo ba duka. To sai an gaya ma? Ai ba sai an gaya maka ba. To shi yasa dalili kenan. To.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah yake ga wa ƴaƴaye da yake musu umarnin su bi iyaye, ya ce Allah shine matabbaci mai matabbacin sani da abin da yake cikin zuciyarku. Me kuke ɓoyewa a cikin zuciyarku da kuke bin iyayen? Dan Allah kuke bi ko kuma dan wata maslaha? Wataƙila baba yana da ajiya kyakkyawa, in ba a yi biyayya ba abin nan ka gani, ko da an ka mutu dai, in ya mutu zaka ci gado. Tun kan ya mutum in an yi biyayya ai ka ci abin da kafin ya ci gadon, ko ya baka abin da bai ba wani ba saboda biyayya. To dan wannan kake biyayyar a alawun ma fi su nufusikum. Kuma dan babanka yana da shi ko wani waye ma, idan dan Allah kake bin sa ba dan wannan abu ba, shi ma Allah ya sani. Kuma haka ake son ƴaƴayen ya zama iyayensu ko su waye, ko sarakuna ne su, ko masu kuɗi ne su, su dinga bin su don hidima kawai. Ko me nasu ya bace daga idansu, su dinga bin su don zatin Allah. Allah ya ce na san abin da yake cikin zukatanku, kuna yi dan Allah ne ko ba dan ni kuke ba. Alam ya fi nufusukum in takunu salihina, in ku zama masu biyayya ne dan Allah, to kun zama awwabai, masu yawan komawa ga Allah. To fa inna Allah kullil awwabina gafura, Ubangiji mai gafara ne ga dukkan mai komawa cikin da'arsa. To haka ake son ɗa ya zama, duk ma ba wasa ɗan ba, kowane abu dai ka yi shi dan zatin Allah kawai, saboda Allah shi ya san dan wa kake yi din. To.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
To can dai an gama da iyaye su kaɗai da aka keɓa da waɗannan ayoyin cewa lalle a yi mubalaga wajen kyautata musu. To an gama gaya maka. Wane saƙo ne za a gaya maka na ka bi iyaye da ya wuce wannan, wanda irin usulubin da Alƙur'ani ya yi na ya gaya maka iyayenka su waye kuma kai waye? Wani usulubi za a yi ma da ya wuce wannan? Babu. Saboda haka waɗanda Allah ya sa suna da iyaye a raye, to Allah ya ba su gata da galla da za su yi amfani da ita. In dai har Allah bai jero wani abu ba na bauta ko kuma abin da za a yi masa kai na ɗa'a fiye da bin iyaye. Bin iyaye da kake ɗa'a kake musu, amma Allah kake wa ɗa'a, saboda shi ya yi umarni. Da haka wanda Allah ya yi suna da sauran uwa ko uba, shi sa in ma ya buluganna indakal kibara sai ya ce ahaduhuma. Zai iya yi wa ɗaya na nan, ɗaya baya nan, zai iya ma duka suna nan. To an maka umarni ga abin da aka yi maka umarni. Lalle iyaye suna da irin nasu irin tsarabobin da yawa. Wani zai gama ɗan yana iyayensa yana yi, amma uban ya zo da abubuwa waɗanda suke na ƙasar zuci da abubuwa. Wannan ɗan abin da za ka yi dai ka kalli Allah, ka kalli uban. Abu biyu ne kaɗai mahaifinka zai zo da shi ka ce masa a'a. Idan ba biyun nan ba, kowane irin abu ne ba a'a. Abu na ɗaya, ya ce ka bar Allah, ka bar bin Allah, a'a. A nan ai shi mahaifin naka da kake bin sa yake ga kake bin sa, ai Allah ne ya ce ka bi shi, ya zai ce ka bar kuma wanda ya ce ka bi shi? Ai hankali ma bai ba da wannan ba. Saboda haka wannan ba za ka bi ba, duk da an ce a bi iyaye ko kafirai ne, ko kafiri ne mahaifinka, wannan umarnin bai bar shi ba fa. Don kai kana musulmi, shi yana kafiri, ka ce shi ba Allah yake bautawa ba, kai kana bautawa Allah, ba za ka bi shi ba. A duk cikin kwaramniya ta duniya da ihsani ɗin nan da aka faɗa yana nan akan mahaifa wanda suke ko ba musulmi ba. Abinda Allah ya ce kawai, in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tudihuma, amma sahibhuma fi dunya ma'rufa. Banda wannan, ka kyautata musu dukkan kyautatawa. Sa'ad, lokacin da mahaifiyarsa ta ja musulunta, ta ce Sa'ad ce ita ta san yadda yake tsananin santa, ita babar tasa, ta ce imma an takafura bi Muhammadin, ko dai yau ɗin nan ka kafirce wa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, imma an ada da'ama ila an amut, ko kuma daga yau na daina cin abinci har sai na mutu. Ya ce ya ummi, ya babata, ice lau anna laki mi'ata nafsin fa kharajat wahidatan wahidatan, inda kina da rai 100, kuma ran ɗarin nan ɗaya ya fita ɗil, ɗaya ya sake fita ɗil, ɗarin nan ta taho gaba ɗaya ta fita, ice ma kafartu bi Muhammadin, ba zan kafirce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuli in shi iti aula ta kuli kawai, in za ki ci ki ci, in ba za ki ci ba kuma kin ji dai magana ta. Sai ta kama abincinta. Eh, to ai ta ga ba dama, ta ga salon magana tasu da yadda yake, ba magana ce wadda ya saba yi da ita ba. Yau to ta ci karo da abin Allah, shi isanin da yake mata, sai take ganin har yanzu duk da sun saba a addini zai iya binta har a komai. To nan ne ba za ka bi. To ka ji abu ɗaya, abu ɗaya wannan, ba za a bi mahaifa ba a cikin sabawa mahalicci. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, su zo da abin da ya fi ƙarfinka, ya za ka yi ɗin? To in za ka biyayya ma ya za ka yi? In kuɗi ne, baka da kuɗin da za ka yi musu wannan abin, to ya za ka yi? Ya za ka yi? Ba za ka je ka faɗa wani abu don ka zo ke ta musu ba, wannan ba a kallafa maka ba. La yukallifu Allahu nafsan. To wannan nafsin ya tokare ka, ba za ka je ka abu nan ko a ƙarfi, in ba na kuɗi ba ne, abin da aka ce kai ƙarfinka na ƙarfi haka ba za ka iya ba. To Allah ya san ba za ka iya ba. To in ba wannan biyun ba, to sai ka bi, sai kai haƙuri kawai, sai kai haƙuri. Su kuma iyaye su ma ya kamata a yi musu nasiha su yi haƙuri.
Wurin kyautatawa 'ya'yansu da suka ga suna bin su, kar su takura su, su ƙure su, ko kuma dan sun ga duk abin da suka ce suna idan suna jin tsoron irin wannan kalmomin na Allah, to su kuma su saki ta matse su. To kuna so ku kai 'ya'yanku wuta ne? Kuna so su kai maddin da za su gagara su kasa kuma su fada cikin fushin Allah? In ba haka kuke so ba, to kar ku ƙure su, ku ba hankali, musamman iyaye mata da suka fi kusanci da 'ya'yaye, musamman iyaye matan da kuma suke tare da sirikansu. Kullum su yadda suka saba ita da mai gidanta tun lokacin da can, in tsofaffi ne ko abin tun a lokacin da da suka taso a haka, abin da yake mata sai su ga shi ma wai shi dan nata kai ya je ya zulme ya tewa yan wasu wani abu daban wanda a'a, abin da aka yi miki daban lokacin ki ne hajiya. Bar sirikin ki ɗanki yayi wa matarsa ita abin na lokacin su, su sha soyayyar su, kuma can irin taku kenan. Eh, kuma can irin naku kenan. Sai ya ga cewa wai ina yar ta mallake shi, duk ba haka ba ne ba, irin zamanin kenan da ya zo. Kowane ɗa ana halittarsa a lokacinsa da zamaninsa. To haka yake abin. To haka kar wannan, dan wannan sai ta jawo kaga ana sa ta samun saɓani tsakanin ɗan. Idan uwa matar ta riga ta shige zuciyar ɗan sosai, sai kaga cewa yana yin ƙoƙari ɗin yadda zai ɗan siyasanta, amma wani abin sai ya gaza, ko kuma ita yin wani abu a ɓoye, sai can kuma ita ta gane, kuma ranta ya taɓa ci duk da haka, kuma shi gashi baya son ɓaci ranta. To iyaye, dan Allah ku sauƙaƙa, kuma ku taiwa ƴaƴanku addu'a ɗin. To wannan shine. Ina ka jamal wa ati zil qurbi haqqahu wal miskina. To kamar an yi tambaya yanzu, waɗannan haƙoƙin na iyaye iyakarsu kenan? Shikenan aka girmama uwa gaya girmamawa, aka ba ta haƙƙinta, uba gaya girmama aka ba shi haƙƙinsa, an gama da abin da ake nema? Allah ya ce a'a, ati zal qurbi haqqahu, ma'abota kusanci ma su ma suna da haƙƙi. To wannan haƙƙin wanne ne? Malamai suka ce to in sun ƙare, iyayen sun mutu, in sun ƙare ma hadisin Bukhari da Muslim yana nan yana jiran ka. Wani daga cikin wani da ya tambaya ya ce to wai in duk sun ƙare fa? To ko sun ƙare, bin iyaye yana nan akan ka. Wallahi bai sauka ba. Mai gaskiya abin gasgatawa, sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya tambaye shi yake cewa hal baqiya min abawayya ma aburruhuma bihi shay'un ba'da wafatihima? Bayan iyayena sun rasu, akwai wani abu da ya rage da zan bi iyayena da shi wanda yake haƙƙi ne a kaina? Annabi ya ce na'am, akwai. Ice tusalli alaihima, kaji ɗaya, wa tastaghfiru lahuma, kaji biyu, ya ce wa tanfuzu wa'adahuma, kaji uku, ya ce wa tusilu arrahima lati la tusalu illa bihima, kaji biyar, sai ya ce kuma wa tukrimu sadiqahuma. Guda biyar haka ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Yace na ɗaya, kai dinga musu addu'a. Nan ma ba gunji aya ta ce qur rabbirhamhuma ba? Ba addu'a Allah ya umarce ka ka ringa musu ba? Har aka tambayi Sufyanu Sauri cewa to ita wannan addu'ar da za a ringa musu, me dan adam zai yi na iwa iyayensa addu'a ya zama ya fita daga wannan uhudar ta umarnin? Shin a rayuwa so nawa, ko a shekara so nawa, ko a wata so nawa, ko a yini so nawa? Sai Sufyanu Sauri ya ce a ai ya isa a ce kai musu addu'a ko da a gurbin tahiyoyi ne, ko kuma a gurbin kowace sallah in ka iya, in za ka iya ka ɗaga hannu kai musu addu'a. To wannan daidai. To nan ma a can ma manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wanda suka tafi ma to akwai addu'ar ka a kansu. Ɗaya kenan. Sai ya ce abu na biyu, nema musu gafara. Addu'a ƙarin neman daraja da matsayi, istighfari kuma share musu abin da suka je da shi, Allah ya share shi. Kaji abu na biyu. Sai ya ce idan ka san abin da iyayenka suka yi alkawari, ka san abin da suka yi alkawari Allah bai yarda su cika ba, Allah ya baka iko zai cika, to ka zartar da abin da suka yi alkawari.
Wannan abin da yake cikin farko-farko na wasiya ya shigo. Abin da iyaye suka yi wasiya gashi a gaban ku magada, to in kun sani ku shi sa ake fara zartar da ita, alƙawarin iyayenku ne, ku fara zartar da shi sannan ku shiga cikin rabon gado ma. To ko ba na wasiya ba, sai kasancewa mahaifinka ya ce in Allah ya kai rayuwa ta kuwa, in kaza nan ya shigo ko wani abu da yake tsammani, zan wa wane da wane da wane kaza. Ka ji rak a kunnanka, ya rasu ba kai ba, shikenan, kai kuma Allah ya kawo ma abin. To annabi ana yana gaya maka zartar da abin da iyayenka suka yi alkawari yana daga cikin bin iyaye. Kaji uku. Abu na huɗu sai ya ce sadar da zumuncin da baya saduwa in ba da su ba. Shi mahaifinka da sanda kana nan zai ce zan tafi gari kaza sadar da zumunta da kaza da kaza, baka kula ba ko bai tafi da kai ba. To yau ya mutu baya nan, zumuntar sai ta yanke saboda baya nan. Shi da ci gaba da tafiya kai zuwa wurin, ka kai ziyara wurin, ka sadar da wannan zumuntar da da shi yake sadar da ita, ko sai da shi za ta sadu. Abu huɗu kenan. Abu na biyar shine idan yana da abokai da ƙasan mutanensa ne, ka ci gaba da girmama su kamar yadda kake girmama shi baban naka ko babar taka, ƙawayen babarka ko kuma abokan mahaifinka, kai ƙoƙarin kyautata musu sosai, kana yi kana jin cewa kamar mahaifanka kake kyautatawa. Kai ma ka sani da Allah zai hasko wa mahaifinka, gashi ka je ka gurfana gaban abokinsa, kana masa hadiyya, kana jin daɗi, kai ka san jin daɗi zai yi. Ai to kana bin sa kake kenan Hassan, kuma Allah ma na iya haska masa din. To waɗannan abubuwan guda biyar su ne haƙƙin ɗa akan iyaye ko bayan mahaifan nasa sun mutu. To ka ba wa ma'abota kusanci haƙƙinsu. Haƙƙinsu shine menene? Shine sadar da zumunta da kuma alheri a ci gaba da yi. To wannan haƙƙin, haƙƙi alƙur'ani kala biyu ne. Akwai haƙƙun ma'alumin, zakka kenan na wajibi. Akwai haƙƙun gairu ma'alumi, shine irin wannan. Tunda aka ce haƙƙa, to me haƙƙin nasa? Ai ba ambata ba. To yana nufin cewa dai lallai duk ma'abucin kusanci haƙƙinsa na kusanci ka bashi, ka ziyarce shi, ka kyautata masa, kai shawara da shi, ya shawara da kai. Wannan shine. Wal miskina, haka nan miskini ma a bashi haƙƙinsa. Haƙƙin miskini kuwa shine idan zakka ce dama tasa ce, in ko ba zakka ba, ka gama zakka ya zo kuma ga wani hali ya zo, to yana da haƙƙi kai masa ihsani cikin wannan. Wabna sabili, da ɗan tafarki shi ma ka bashi haƙƙinsa. Waye ɗan tafarki? Ɗan tafarki shine matafiyi kenan. Matafiyi da baka san shi ba, bai san ka ba. To in ka ga yana da buƙata ta taimako, kowane irin taimako ka taimake shi, ko mai kuɗin garinku ne, ko ya fi kowa da kuɗi, saboda watakila abin ya yanke a can, shi a gidan a garinsu ne yake mai kuɗin, amma can hanyar ta yanke, ko transfer ce ta ƙi yiwuwa, ba sai a taimaka masa ba? Eh, tunda da can ba ma wannan transfer din, ba irin wannan abin. Mutum ya yi tafiya ya je, mai kuɗi ne, amma an masu abin nan, yan fashi sun masa fashi, ba kuɗin. In ka gani sai ga yana neman abin da zai ci ma. To ka ce masa dan ka san mai kuɗi ne ba za ka taimake shi, a ku ba shi. Abin da yasa aka ce masa ibnu sabili ma, tunda idan aka ganka ana cewa wane dan wane, ba haka ake cewa ba? In na san ka sai in ce maka wane dan wane, a wane ne ibnu wane. To shi baka san shi ba, baka san ƙasar da ya fito ba, baka san babansa ba, to dan hanya ne. Ibnu sabili ne, ya zama ibnu, shi yasa ya zama ibnu ha, dan tafarki ne kawai, kun haɗa hanya kawai, baka san shi ba, baka san ka ba. To ibnu sabil, to ka kyautata masa. Allah ya ce amma wala tubazzir tabazira, kada ka sake kai mubazzaranci, almubazzaranci, kada kai barna, gayar barna shine almubazzaranci. Almubazzaranci daban, israfi daban. Almubazzaranci a haram yake, israfi a halal yake, haka suka bambance. Yanzu in kana da abin da zai ishe ka daidai gwargwado na amfani da kuɗinka ka siya, sai ka sai wanda ya wuce ƙarfin amfaninka har ya lalace, ka yi tasarifi, ka yi israfi a nan. Amma in ka ɗau ƙwandala ka sa a cikin haramun, ka yi tabaziri a nan. Ba wai sai da yawa ba, ko kaɗan ɗin ne ka yi tabaziri. Wannan shi ne. Shi yasa wani lokaci ɗaya daga cikin tabi'ai yana yin ɗawafi tare da Mujahid.
Suna abin da sai Mujahid ya ɗaga kallo, sai ya kalli dutse, ƙaton dutse, sai ya ce law anna rajulan anfaqa misla hadhal jabali lam yakun minal musrifina fi sabilillahi, lam yakun minal musrifina, walau anfaqa dirhaman wahidan fi ma'asiyatin kana minal mubazzirina. Haka yake. Haka israfi din kuma da ake cewa ba a cikin harkar Allah ake yin ta ba. Shi abinda Mujahid din ya faɗa kenan. Idan da za ka zo yanzu a ce duk talakawan marasa shi na Kano gaba ɗaya ka ɗebo dukiyarka kai ta raba musu, ɗan abin da ya rage kaɗan ne, baka zama almubazzari ba, ko baka zama musrifi ba ma. Amma da ka ɗau ƙwandala ɗaya ka miƙa waɗansu masu rawa suna rawa ka ce ga kari, ka zama almubazzari. Innal mubazzirina, Allah ya ce kaga almubazzarai, kanu ikhwana shayatina, waɗannan shayaɗi ne, waɗannan ƴan uwan shaiɗan ne. To uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ai fiye da haka, ai fiye da haka. Saboda duk wanda ya zama cewa da lamarinsa da ɗa'a da yake wa shaiɗan, komai nasa na shaiɗan ne, ya karɓi gayyata shaiɗan 100%, to ya zama ɗan uwan shaiɗan a ina? A nan duniya, a lahira ma fa ɗan uwansa ne. Menene can da ke cewa a liƙin biki almubazzaranci ne mana? Waye zai ce ba almubazzaranci ba ne? Ai to ta ina za a kalle shi ma a kau da shi daga wannan da gaggawa? Na farko shi ba dai sadaka ba ne, ka yarda da wannan? Idan kuma kyauta ce, to ba ta dan Allah ba ce, saboda kyauta dan Allah ya dunkule ya sa wa ango a ajihu, ko ya ba wa amarya ta sa mata cikin ajihu, ba wanda ya sani dan watai kenan, dan Allah. Amma yanzu wannan da take haka take haka dan wata yi ha, to kuma ka ce mun wani abu? Eh, dokar ƙasa? Ha, to ita dokar ƙasa wataƙila dan ana taka nairan ne kawai, dan ana taka kuɗi ne, wulaƙanta kuɗi kawai. Ha, amma ai a nan yanzu wannan liƙawar da ake ta yi yanzu, waɗanda Allah ya sa ba suna wurin ma ba su da abincin da za su ci, suna nan da yawa. Eh? Tana cikin almubazzaranci, alga ta mala. In kuma wani zai zo da wata fatawa daban mu ji muna saurare. Ai to shine ai ba ilimi ba ne. Wa kana shaytanu li rabbihi kafura, shi ko shaydan ya tabbata butuli ne dangane da ubangijinsa. Idan an tambaye ka waye ainihin butulu wanda ya fi kowa butulci wa Allah, shaidan ne. Ba maganar wai saba wa Allah ake magana ba, saba ba ɓangaren saba, dama saɓani shi ya fara kangare wa umarnin Allah, to ba ta wannan ba. Shi butulci din, me butulci? Ai maka ni'ima ka kangare, ka nuna ba ai maka ba, ba shine ba. To akwai wanda aka yi wa ni'ima wanda ba mala'ika ba a cikin abu halitta ta farko da ya kai shaidan, wanda shi ba mala'ika ba, amma Allah ya sa aka buɗa masa, ya keta sama, ya shiga sama, ya zauna inda mala'ikul muqarrabuna suke. Wace ni'ima ce ba a yi masa ba? Aka buɗa masa yake bauta wa Allah da irin abin da mala'iku suke bauta masa. Wace ni'ima ce wannan? Amma ya yi butulci. Kaga butuli ne shi na farko kenan. To kana she, to wanda yake almubazzaranci, Allah ya ce ya haɗa su da ɗan uwantaka da shaidan. Kai kaji ɗan uwan shaidan ne kai almubazziri, shi ko shaidan ka ji shi. Allah ya ce kana shaidanu da rabbihi kafuran. To.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Wa in ma tu'ridannaka, wa in ma tu'ridanna, ya annabin Allah, Allah yana magana da manzon Allah ne a nan, ko maganar kowa ma yana shigo, yana iya shigowa cikinta. Yace idan ka ɗan kau da kai ya annabin Allah, Dangane da wato masu nema a wurinka, ba a baya an ce a bawa miskini, a bawa duk waɗannan ba? To idan ya zama ku an zo wa annabi bai da abin da zai bayar, yana jin nauyi, yana jin kunya ya ji ma sauraron me kake nema. To annabi Allah ya ce masa, idan ka zama ba ka da shi, ka ɗan kau da kai ibtiga a rahamati min rabbika, don sauraron wani arziki da zai zo maka, sannan ka bashi. To abin da za ka yi a nan, duk wanda ya zama, to a nan ne kuma kowa ma sai ya ɗauka, duk wanda ya zama mai kyauta amma an zo ba abin da zai bayar, ko kuma an zo abin da zai bayar ɗin shi ma yana da buƙata wannan abin, ya za a yi? Allah ce faƙul lahum ƙaulan maisura, ka gaya wa masu nema ɗin, ka gaya musu magana sauwaƙaƙƙiya, tausasassiya, laɗifiya. To wace ce irin wannan maganar? To ya danganta da irin yarenku da kuma al'adarku. Ƙaulan dai aka ce kowane irin magana, amma ga sifarsa mai sura, layyinan sahlan. Ka iya ce masa misali, wane ka zo amma abin wannan karan kuma da Allah sai ɗan haƙuri, ko aje a dawo dai wani lokaci. Shikenan, ka yi ƙaulan mai suran. Ko kuma kai masa ma alƙawari, ka ce to ba komai, wannan abin in Allah da zan yi, ka zo bayan kaza, saboda ka gama hasashen ibtiga a rahmatin min rabbika, ka gama hasashen sanda abin zai zo, wata kai ma kana da alƙawarin. To abin da za ka yi kenan. To mutane akwai waɗanda duk za ka yi wannan duk ba su yadda ba, sai ai kana da shi ka hana su. Akwai wannan duk ƙaunar mai suran ɗin ka yi, ka yi haƙuri ne gaskiya, shi sai ga kana da rigar wadata, kana da kaza, duk abin da yake na wadata kana da shi, abin da yake mantawa to irinka da ya zo kuma guda nawa yake da su kuma, shi ne jama'a suke mantawa. Irinka kai da kake nema, to guda dubu nawa suka zo nema wurinsa, in kowanne zai zama in ba a yi masa ba ya ji yadda aka yi, to ya za a yi kuma yi wa kowanne ɗin? To don haka wanda shi ma aka yi masa ƙaula mai sunan ya gamsu, ya haƙura ɗin. To.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
To kad kuma mutane su fake da wannan su dinga su ɗauki salon rowa. An ce ƙaulan mai suran, kana da yadda za ka yi ka taimaki mutum kuma ka yi masa ƙaulan mai sura. A'a, wannan ayar da ta biyo baya abin da take magana ya shafi haka. Wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika, kada ka sake ka sanya hannayenka kamar ababen kukumcewa zuwa wuyanka. Wannan kinaya ce ta rowa kawai, domin wanda ya zama hannunsa yana haka, to da ya za a yi miƙa a ɗaure a wuya, ta ina zai miƙa? To kakkai haka, kakkai rowa kawai, kada kai rowa. Amma wala tabsutuha kullal basdi, kada kuma ka shimfiɗa hannunka dukkan shimfiɗawa. Abin da yake hannunka kai sarkin kyauta ne, kai ta ebowa ka ba da duk abin da kuma kake da shi, ka shimfiɗa hannunka dukkan shimfiɗa. Allah ya ce kuma kakkai haka. Idan kai haka fa taqa'u da maluma, sai ka zama kana abin zargi, kana mai nadama kai a kanka, mahasuran, kana mai nadama, sai ka zama kana zargin kanka, to kaga fa wallahi wallahi kaga kuma gashi na baya kuma ni kuma yanzu gashi. Ko kuma ka zama ma abin zargi a wurin iyalanka. Iyalanka to ba kai ko wata ta tumbure maka ma to ba kai ka ɗauka ka bayar ba, ka san babu da shi kuma. To kaga wannan ka zama maluman, ka zama abin zargi kuma abin nadama. To kada kai haka. To wannan abin da muke ji fa umarni ne. La taj'al yadaka magalulatan ila unuqika la tabsutha kullal basdi, umarni ake yi. To wannan umarnin a babin wajibi yake? Kowa ake umarnin? A'a, ba kowa ya hau kai ba. Kai ka san irin wannan umarnin ba kan irin su Abubakar da Usmanu da Ali yake ba. Me yasa? Saboda in sun hau kan umarnin ba za su ɗauko abin da suke da shi duka su bayar, sun ko bayar ɗin. Kai ka san wannan dama shugabansu ma ba Kansa yake ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To an ce kai ya ɗauko abin da yake da shi ya bayar gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma ba yana da shi ba ne ba, zai zo ya ce je ka ci bashi, ka ce yana kaina. Ai kaga wannan umarnin ba nasa ba ne ba. Wata ran Umar wani ya zo ya nema babu, ya ce je ka ce ka karɓa a can, ka ce na ba can. Annabi ya ce je ka karɓa. Annabi na ta cin bashi, Umar ya zo ya durƙusa ya ce ya Rasulullahi, Allah bai kallafa maka abin. Shikenan sai annabi aka ya ɗaura fuska, ya ɗaura fuska, ya ɗaura fuska. Can daga cikin wani sahabai sai ya lura, sai ya taso sai ya ce ya Rasulullahi, an fik wala takhsha min zil arshi iqlala, ci gaba da ciyarwa ka ya sahibin ubangijin al'arshi, ba ka jin tsoron talauci dan saboda ubangijin al'arshi ba zai kutanta maka ba. Sai aka ga fuskar annabi tana ta walwal ta saki. To ai kaga halinsa ne wannan. To ba ma annabi ba, ba sahabbai ba, duk wanda Allah ya bashi ƙarfin imani da ko ya bayar gaba ɗaya ba zai nadama ba, ba zai zargi kansa ba, yayi. In kuma ba haka ba, kar ka yi. Eh, to ai shine dai. Eh, yawwa, kowa gwargwadon matsayinsa abin da zai iya kenan ai. Kowa zai yi gwargwadon imaninsa, gwargwadon yadda yake akwai.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Inna rabbaka ya Muhammad sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, shi ubangijinka ya basuɗin rizika, shi ke shimfiɗa arziki, liman ya sha'u, ga wanda yake so. Wanda aka bashi arziki an so a bashi ne, waya ƙadir, kuma yana ƙuntate shi, shi ma liman ya sha'u, ga wanda yake so. Wanda kuma ya ga bai samu ba, rabon Allah ne wannan shi ma. Ita ma babu, ita ma wani kaso ne na Allah ya baka, karɓi ka gode. Kuma gane ba? Innahu kana bi ibadihi khabiran basiran. Allah ya ce haƙiƙa shi ubangijin kana khabiran, shi masani ne, mai gani ne ga bayansa, ya san me zai gyare wannan, me zai ɓata wannan. Wani yalwa ce za ta ɓata shi, sai Allah ya ƙuntace shi. Wani kuma ƙuncin ne zai lalata shi, sai Allah ya bashi. To shi khabiru ne, basiru ne bi ibadihi. To ya san yanda yake akwai. Kuma shi yalwan nan da rashin ta ba karramawa ba ce ta Allah a wurin bayin Allah, saboda Allah ya ba wani ba wai ya karrama shi, ya yi bashi wani girma ba ne ba a wajen Allah. A wajen ku ne dai mai kuɗi yake mai girma, amma a wajen Allah inna akramakum indallahi, to kaji mai girma a wajen Allah. To da haka kai kuma da ba a baka ba, ba kaskanci kake da shi a wajen Allah ba. Yanzu haka kai ne mafi girman duk wani mai girma da Allah ya ba kuɗi a sasanninku gaba ɗaya a wajen Allah. To wannan ishe ka mana. To.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Wala taqtulu auladakum, Allah ya ce kada ku sake ku ringa kashe ƴaƴayenku, musamman mata da kuke kashewa, khashyata imlaqin, saboda tsoron talauci. Kuna ganin in kuka ba su za su ci muku abinci ba tare da su muku aikin da zai dawo muku da wata dukiya ba. A da haka mata ake kashe mata, saboda me? Saboda ba masu kawo arziki ba ne ba, ba masu sai dai a kashe musu. To sai maimakon su abu sai su kashe su su kuma. To wannan Allah yake hani, kar ku kashe. Kaga a nan caye la taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku dan jin tsoron talauci. Wato amma a cikin Lan'ami caye la taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku dan talauci, can kuma dan tsoron talauci. A nan abin da ake nufi, kana da 'yan kuɗinka da komai, amma in kai ta haihuwa 'ya'ya mata kana ganin za ka tsiyace. To kaga khashiyata imlaƙin, talauci mai zuwa kenan, yanzu babu shi, amma kuna jin tsoron zai zo idan 'ya'ya mata suka ci gaba da rayuwa. To kada ku ce ku kashe 'ya'yanku don wannan. Talan ami kuwa, kada ku kashe 'ya'yanku min imlaki, ana cikin talaucin shi, ba ku da shi, kuma ga 'ya'ya mata kun haifa, ku ce to sai mu kashe su, ga babu, ga wannan da me za mu ji.
Allah ya ce a kada ku kashe 'ya'yanku, duka maganin abun a hannuna yake. Shine ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ne masu arzikin su da ku kanku baki ɗaya. Wato kuna kallon za ku kashe su, kasu su ta ci muku abinci ko su tauye muku da arziki, to arzikin kuna ganin ku za ku azurta 'ya'yanku, abincinsu, abin shansu, abin tufarsu, abin hidimarsu. Allah ya ce wallahi ba ku ba ne, mu muke ba ku ku yi musu, ta hannunku ne yake zuwa. Daka nahnu narzuquhum, mu ne masu arzuta su. To shikenan, idan ku kuna kallon kuna ɗauka ku ba su daga abin da kuke da shi, to wa iyyaku, ku kuma uwa yake ba ku? Ku ba mu muke ba ku ba? To da ku da su ɗin duk gaba ɗaya tare ake ba ku. Inna qatlahum, Allah ya ce kaga haƙiƙa kashe waɗannan ‘ya'ya mata da suke kana khidan kabiran, ya zama khidan ay isman, da khidu da ismu duk ɗaya ne wazanan wa ma'ana. Cewa kuskure ne babba da zunubi wanda yake mai girma.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Wala taqrabu zina, Allah ya ce kada ku sake ku kusanci zina, ba kar ku aikata zina ba, Allah ya ce kada ku kusance ta ma. Wannan shine ablagu min a ce kada ka aikata. Kar ka kusanci abu shi ya fi kai matuƙa wurin hana ka yin abin akan cewa kar ka yi shi, tunda in baka kusance shi ba, ba za ka yi ba. Akwai abubuwa da yawa da suke su ba kusancinsu aka hana ba, su kansu aka hana, amma ita zina kusancinta ma aka hana. Saboda akwai abin da ake kira wani layi wanda yake kai ga mutum ya aikata abu. Akwai idiraki shine na farko, sannan wujidani, sannan nuzu'i. Waɗannan guda uku a kowane alfasha na ƙarshen aka hana, amma ita an hana tun da daga farkon. Abin da yake idiraki, kamar yanzu ka ga wani gona ta tufa ko ta wani abu, to idan ka ya faɗa kan ita tufa ɗin ka kalle ta, to ka yi idirakinta da idanka. Wannan shine idiraki. Ka riski abin kyansa da jamalansa, to ka riska, ka yi idiraki kenan. Wujidani kuma ka yi sha'awarsa da idan ka ya ga yanda yake, sai kuma ka yi sha'awarsa, to ka tafi daga idiraki ka koma wujidani, ka ji abin a ranka kana son sa. Daga nan ma sai nuzu'i, sai ka tsinka ka ci, ka kai ga nuzu'i. To Allah da ya ce la taqrabu zina, to wannan idrakin tun shi nan aka hana. A harkar zina ba ka tsinki farin ka ci ba, idan ka ya fada kan wannan abun ƙir ka ga, to an hana ka, shine iqtirabi din kenan. Qul lil mu'minina yaghuddu, kaga kakka idrakin, idrakin ma an hana, balle a zo wujidani, balle a zo nuzu'i. To zina ce kadai mai wannan, amma sauran abubuwa yanzu kaga gidan mutum ya baka sha'awa, idan ka ya kai idraki ne. Dan ka ji kayi sha'awarsa, ina ma wannan Allah ya sa nawa ne, zunubi kai. Saboda amma zina ita wannan matan farko kallon an hana, kallon da aka yafe maka kawai ba tare da ido ba, wur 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 sai ta fada, sai ya fada kan wata, kawai ka ganta a haka, to sai ka ɗauke ido, sai manzo Allah ya ce maka laka wahida, wannan guda ɗayan naka ne, an ban ma. In ka sake waiwaya ba naka ba ne, ba naka ba ne. To haka wannan shine. To cewa Allah kada ta karabu zina, wato Allah ya ƙunshi hikimomi da yawa cikin kalmar, kuma rashin bin wannan shi ya jawo ake fadawa ake aikata ita zinan din.
Rashin kiyaye ikitirabin zinan shi ya jawo ake kaiwa ga zinan. Yanzu misali, idan ka san mutum cewa mazinaci ne shi kuma abokinka ne, to wala taqrabu zina tana ce masa kakka kusance shi shi din, saboda zai zauna zai dinga gaya maka wani abin da zai ja hankalinka, wanda daga nan ka fada ko kai rakiya ko kai wani abu. To kawai in dai wannan abin shi ne aikin da zai haɗa ku, kuma shi bai da wani zance sai wannan, to la taqrabu zina, kada ku kusanci wannan mutumin. Wannan umarnin zai hau kai. Novels da ake karantawa, masu karanta novels mai motsa sha'awa, mata ko maza, la taqrabu zina. Ijtihadi, za a iya ijtihadi a gane cewa in duk wani abin da zai iya kai ka matsayin ka samu wajidani dai, to kada ka yi shi. Yinsa kusantar zinan ne. Daga nan ne za ka ga cewa ka ga mace mai samful kaza, mai samful kaza, an kamanta ta a ciki, ko kin ga namiji an kwatanta ga mai kaza ne mai kaza, duk ki ji wataƙila ki ji mijinki ba haka yake ba. Ai kaga an tafi wani wuri, an tafi za a sa miki tunani. To wallahi haramun ne wannan, gaskiyar magana. Saboda haka a kiyaye. Na ga wani ya buɗe baki, tambaya zai yi ne. Innahu kana fahishatan, lalle zina mummunan aiki ce, wasu a sabila, ta mummuna mummunar ɗabi'a, hanya mara kyau ce. Ya ishi zina alfasha kawai, Allah ya kira ta wannan fahisha ɗin, da kansa ya kira ta fahisha, to na ishe ta muni. Allah kiyaye mu. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kada ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta sai da haƙƙi. Nan fa an ce sai da haƙƙi. To a nan ayar haƙƙi ɗaya aka kawo, hadisi kuma ya ƙarasa mana guda biyu. Allah ce wa man qutila mazaluman, wanda duk aka kashe shi yana abin zalunta, faqad ja'alna li waliyhi sultanan, mun bawa majibincin lamarinsa, mun bawa ɗan uwansa sultanan, dama cikakkiya na ya rama, ya nemi rama kisa ta hanyar hukuma. Amma fala yusrif fil qatl, kada ya tsallake iyaka, kada ya wuce wuri wurin kisan, kada ya kashe wanda ba shi ya kashe masa ɗan uwa ba, kada ya kashe ɗaya a biyu ko kuma makamantan waɗannan abubuwan nau'in kisan ma, ya yi shi yadda ya dace da yadda aka kashe masa ɗan uwan nasa. To kaga nan Allah ya nuna cewa ba za a kashe kowane musulmi ba, kowane rai bai halatta a kashe ta ba, sai dai wanda aka kashe wa ɗan uwa shi ma ya rama da wannan. To kaga ɗaya aka kawo, amma shi hadisi ya kawo kamar hadisin Abdullahi dan Mas'ud, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Ba yanda za a yi jinin mutum musulmi ya halatta in ba ɗayan abu uku ne ya faru ba. Na farko, asayibu zani, wanda ya zama ya yi aure kuma ya tare kuma ya zina, to sai a kashe shi. To kaga ai babu shi ana. To wannan shi ma haƙƙun ɗin ne, za a riskar da shi da wannan. Abu na biyu, annafsu bin nafsi, to shine aka faɗa anan. Abu na uku kuma shine at-tariku lid-dini, wanda ya ridda ya bar addini sai a kashe shi. Man baddala dinahu faqtuluhu, haka hadisi ya ce. Da haka uku kenan. To kuma malamai sun yi siyadi sun riskar da wasu ukun kuma. Wanda ya luwaɗi, tunda can zina aka yi magana, shi ma za a kashe shi ƙiyasan da zina. Sannan mai sihiri, wanda aka tabbatar da gashi ya sihiri, shi ma an ce a kashe shi. Amma ba wannan ba magana ba kaulan wahidan bane, ba ijma'i bane ba, amma jumhur suna kan wannan. Mai sihiri shi ma za a kashe shi. Sannan wanda lokacin sallah yayi aka ce tashi kai sallah, ya ce ba zan ba, baka yarda da ita ba, ce yau na yarda amma ba zan ba, kuma har lokacin ta ya wuce bai yi ba, to wannan mafiya yawan malamai sun ce shi ma a kashe shi. Har lokacin ta ya fita. Amma kaji za ce mafiya yawan malamai. To wannan shine. To kaga an riskar da su da nan din, haƙƙin din kenan. Innahu kana mansura, Allah ya ce haƙiƙa shi wanda aka kashe wa ɗan uwa da Allah ya bashi dama ya ɗauki ƙisasi, to innahu mansura, Shi abin taimako ne daga Allah. Allah ya ba shi damar ya rama kisan ɗan uwansa, kuma mansuran abin taimako ne ga hukuma. Hukuma an ce in ya kawo wannan shikayar a karɓa, a ɗaukan, a bi masa haƙƙin ɗan uwansa. Sai dai haƙƙin ba lalle kisan ba. Zai yiwu an kashe maka ɗan uwa ɗin ka ce kai ba abin da kake nema sai a kashe wanda ya kashe maka ɗan uwa. Zai yiwu a ce a'a, an kashe maka ɗan uwa amma diya kake so, a baka diyar ɗan uwa. Wannan kana da zaɓi, amma dai an baka dama. Amma shari'a ma ta fi goyon bayan ka karɓi diyar. Da wannan ne shari'o'i na zamani waɗanda ba na Allah ba suke ganin ma kamar shari'ar Allah ta zo, ana cewa shari'ar Allah akwai hikima, amma ta zo da wani abu wanda su ba su gane hikimarsa ba. To an ce an kashe wani an rasa shi, kuma shari'a ta zo ta ce a kashe wannan shi ma a kuma rasa wani. To ina wai hikima nan? Ai an rasa wai mutum biyu kenan, a ji da wai ɗayan da ya mutu mana. To su ba su san hukunci na Allah ba. Walakum fil qisasi haya, haka Allah ya ce. Kisasi da aka ce wanda ya kashe a kashe shi, rayuwa ce a cikin wannan, ba mutuwa ba. Duk wanda ya san in an ya kashe za a kashe shi ba zai kisan ba. To rashin kisansa ba ya ba kuma jama'a da yawa ba. Da bai kashe mutane ba ya ci gaba da kisan mutane, to ai mutane sun ci gaba da rayuwa. To ashe kisasi da aka sa cewa wanda ya kashe a kashe shi, akwai rayuwar sauran al'umma. To kuma yanzu da suka ƙi wannan, to ba su ga abin da yake faruwa din ba. Rayuwa ake ko mutu ake da ba a kashewar. To Allah ya kiyashe mu. To alhamdulillah. Cika mana da addu'a. Alhamdulillah. Ai gaskiya ka. To madalla.
Allah ya kai mu.